One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ya aka yi?
Ya sai, ya sai.
Gida.
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Yawa.
Yawa.
Wannan shine Dini, abokina da nake maka bayani.
Allah sarki, duniya.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Suleiman Adamu, wanda aka fi sani da Aliyu Ango. Na fito a cikin shirin fim ɗin Ramin Ƙarya. Sunana Ya Sayyadi. Ya Sayyadi? Ai Ya Sayyadi mutum ne wanda ba shi da mutunci. Sannan mutum ne wanda baya da haƙuri ko kaɗan. Sannan mutum ne wanda in ka taɓa kayansa baya yafiya, bayi da mutunci, bayi da kirki. Mutum ne mara haƙuri, kuma mutum ne mai bala'in masifar faɗa. Abin da yasa na ji sha'awar in zauna a wannan role ɗin, saboda role ne aka bayar wanda ana buƙatar mutum wanda bayi da kirki, bayi da haƙuri. Sai na ce to ya cancanci in karɓi wannan role ɗin na yi. Sakamakon shi Ya Sayyadi mutum ne mai wanki da guga wanda yana ba da aron kaya, sannan yakan ba da aron mashin. Wasu idan aka bayar, in mutum bayi da zafin haka, bayi da haƙuri, ba a dawo masa da kayansa, ƙarshe akan ci kayan. Shi yasa na hau wannan role ɗin domin in nuna musu izina, kar dan ka ba da aron abu a ci da gangan a zo a ce wani kai haƙuri kai ta wani ɓangaren bai kamata ba. Gaskiya ina ni dai na ara sunan ne sai na kamanta abubuwan da yake yi, amma ni ba wadan yana bai kaina ba, dan ma'aiki ya ce man kana ana falaisa huwa. Ni mutum ne mai haƙuri, sannan ni mutum ne mai barkwanci, sannan ni mutum ne mai kawaici. Kuma gaskiya in yi rashin mutunci ma wani, gaskiya ban taɓa
matsala. Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki, ba inda mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani. Kayana fa ni da ka gani shi ya riga ya sani, ko ƙwarzi ne waye da a biya ni. Kuɗin kayana kawai nake buƙata.
Ba za a samu matsala ba.
To shikenan, tunda ka zo da shi, har idan ya yadda ka yadda, sai mu shiga ciki a yi rubutu. Amma fa kar kuma daga baya a zo min da wata magana.
A ba mu.
Gaskiya na fuskanci ƙalubale iri-iri. Don akwai wata rana da nake tafiya akan hanya bayan na dawo daga wajen aiki, wasu mata suna nuna ni suna ce gashi can marar mutunci, ai daga gani a ido ma bare yi mutunci ba. Sai na yi burki da na je sai na tsaya, sai na ce ku yi haƙuri, wannan ba halina ba ne, role ne kawai aka bani. Saboda shi harka da ka gani na fim, za a iya baka role ɗin da ba naka ba, a ɗaura ka akai a ce lallai lallai kan ana so kai. To kaga bayan da ka iya sana'a kake. To kama a cikin shirin fim ɗin da muke na Ramin Ƙarya, har ga Allah yanayin halinsa daga baya mutane za su dinga masa wa'azi, suna jan masa kunne, suna faɗakar da shi ya zamto mai haƙuri, ya zamto kuma mutum mai tausayi a rayuwa. Duk abin da za ku da ɗan adam ya zamto kana mai uzuri. Don haka bisani a gaba insha Allah muna sa ran Sayyadi zai gyara halinsa, sannan kuma su masu ƙarya za su kasance masu daina zuwa suna aran kaya suna yin ƙarya a wajen 'yan mata. Gaskiya mu'amala na da jaruman da muke fin da su a Ramin Ƙarya, har ga Allah muna da kyakkyawar alaƙa kuma muna da kyakkyawar fahimtar juna tsakanina da su. Su gaskiya wanda nake mu'amala da su mutane ne wanda idan ka zo ka ga mutum a fim, ka zo ka gan shi a zahiri, za ka ce ba haka ba. Yawanci wanda nake mu'amala da su gaskiya mutane ne masu sauƙin kai, mutane ne wanda suke da haƙuri, sannan kuma mutum ne wanda in ka musu laifi, mutum da ya ce wani a cikin kuna wasa da dama ya ce wani kwanaki ka mun abin da bai kamata ba. Dan akwai wanda ya same ni aka ce wani ka mun abin da bai kamata ba, cikin wasa da dariya nace masa ka yi haƙuri, muka wuce wajen. Gaskiya mutane ne masu sauƙin kai, sannan kuma mutane ne masu taimakon juna a rayuwa. Inda ni ma da na shiga kamfanin nan, gaskiya da na shiga wannan fim an taimake ni sosai, taimakon da baya misaltuwa a rayuwa. Har haka ya daɗa kwaɗaita mun in ji a raina in jawo wasu wanda suke da kwaɗayin wannan abun in sanya su a cikin wannan masana'anta. Har ga Allah akwai taimako sosai, kuma mutane ne masu sauƙin kai, kuma mutane ne kawai dai halayyarsu dai gaskiya ba ta inda kai.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifcewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya,
Dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.